أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 17 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 16 ga watan Sha'abana na Shawwal ne ko, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, Allah ya dawo da mu wannan lokaci, mun gama tafsirin azumi, sai baɗi kuma in Allah ya kai mana da yawan rai. Allah kuma ya nuna mana, Allah ka fi ibadunmu, Allah ka bi dukkan azumanmu da sallolinmu da addu'o'i da muka yi. Allah kuma ya biya ma duk waɗanda suke neman mu musu addu'a bukatansu da namu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi wanda suke taimakawa yau da kullum. Allah Ubangiji ya saka musu, ya sa albarka a cikin neman dukiyansu. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya mana albarka. Allah ya yi wa matanmu albarka. Allah ya yi wa ‘ya'yanmu albarka. Allah ya yi wa jikokinmu albarka. Allah ya yi wa almajiranmu manyansu da ƙananansu albarka. Allah ya samu gama lafiya. To yau za mu fara tafsiri bayan Ramadana na bayan magariba zuwa isha'i, kuma za mu tashi akan Suratul Naba'i, aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عم يتساءلون.
Wannan ita ce Suratul Naba'i, don akwai anin naba'il azim, sai ta ce ita suratul Naba'i sunanta. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da karatun Suratul Naba'i, akwai wani Malam Dauda ya turo mini tambaya a audio, ya ce kuma ya zauna a nan makarantar tamu, amma kila ya zama tsawon lokaci ban tuna shi ba. Yana tambaya na akan abin da ya faru na wata Kirista wanda aka ce ta a ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta zagi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai dai bai taɓa tambaya na wata matsala ta addini ba sai akan wannan. Yana cewa wani tsokaci na yi kuma wani bayani na yi wa sauran masu ɗan uwana almajirai da suke neman ilimi iri na. To ni akan wannan matsala, abinda na sani, duk duniya in kaji an yi rigima kan addini, tun daga ƙasar waje har ƙasarmu Najeriya, an yi a Faransa, an yi a Denmark, an yi a Lebanon, duk za ka samu Kirista ne ke zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Kirista ne ke ɓatan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni a nan ina kira ne, ya kamata fastocinsu da bishop-bishop ɗinsu da fada-fadansu su nusar da su mana, tunda ake a duniyar nan babu musulmin da ya taɓa zagin Annabi Isa alaihi salam. Kaga wannan matsala ce mai kyau. Musulmi ya sani in ya zagi Annabi Isa ya ridda. Musulmi idan ma ya ƙi yin imani da Annabi Isa ko ya yi imani da Annabi Muhammadu, ba a son imaninsa, ya ridda. Saboda daga cikin imanin musulmi akwai imani da Annabi Isa alaihi salam. To mutumin da kai imani da shi ba za ka zage shi ba. Ashe idan ba a mutunta addinin juna, an dinga samun yamutsi a Najeriya. Ku je ku bincika da rigimar da ake a ƙasar waje da na ƙasar mu Najeriya, ba dai musulmi ya zagi Annabi Isa ba. Saboda dalili, shi Annabi Isa imani da shi ga addinin Musulunci, sai ka yi imani da shi sauran imanin ka ya tabbata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana amanar rasulu, Wala Idrisu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
A can gaba.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Sai ya ce
لا نفرق بين أحد من رسله.
Ya anan ma ya isa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amanar rasulu.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo mai daraja a sama, manzo mai daraja a ƙasa, ya yi imani bima unzila ilaihi, da abun da aka saukar masa. Shi ne me kenan? Annabi shi ya fara imani da Alƙur'ani. Don shi ne Jibril ya fara zuwa wajensa, ya san an kama masa Alƙur'ani kafin matansa, kafin sahabansa, kafin sauran musulmin duniya.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wal mu'minun, sai aka yi adafin muminai. A muminai ma sun yi imani bayan imani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum da Annabi Muhammadu din, kullum da su muminai, kowanne su amana billahi, yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, yayi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar. Akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Sufi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Menene? Wa rusulihi. Annabi Muhammadu ya yi imani da sauran manzanni da suka riga shi. Mummunan mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun yi imani wa rusulihi, da manzannin Allah. Wa min dimni rusulillahi Annabi Isa alaihi salam. Kuma yana daga cikin manzannin Allah din, Annabi Isa yana ciki. Ashe suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Musulmi mabiya Annabi Muhammad suka ce ba za su raba ɗaya daga cikin annabawan Allah. Duk annabawan da Allah ya kawo, musulmin mabiya Annabi Muhammad sun yi imani da shi. Sun ce ba za su yi imani da Annabi Muhammad su yi watsi da Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Haruna ko kuma wani annabi daga cikin annabawa. Dukkan su sun yi imani, suka ce la nufarriqu baina. Kaga wannan akwai zaman lafiya a cikin addinin musulunci, yan uwa musulmi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Yace mana
ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
ya mana Ya isa mala Idrisu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ku juya fiskokinku, idan kuna yamma da Kaba ku kalli gabar ku yi sallah. In kuna gabar da Kaba ku kalli yamma ku yi sallah. In kuna kudu da Kaba ku kalli arewa ku yi sallah. In kuna arewa da Kaba ku kalli kudu ku yi sallah. Wannan ba shine tsantsan bin Allah ba. Domin akwai munafuki yana kallon yana sallah. Akwai zindiki yana kallon yana sallah, wannan sallarsa babu ita. Walakin albir, abin da yake bin Allah, man amana billah, farko imani da Allah. Wal mi wal malaikati, kai imani da mala'ikun Allah. Wal mi wal kitabi, duk littafin da Allah ya saukar da shi kai imani da shi. Sannan fa wanda biyi na kai imani kaf da annabawan Allah. To ashe musulmi sun yi imani da dukkan annabawan Allah. Musulmi bai zagin Annabi Adam, bai zagin Annabi Idris, bai zagin Annabi Nuhu, bai zagin Annabi Ibrahim, bai zagin Annabi Musa, bai zagin Annabi Isa. Duk ran da kaji musulmi ya zagi Annabi Isa, nan ya ridda, ya koma ba musulmi ba. Duk ran da kaji annabi musulmi ya ce bai yi imani da Annabi Isa ba, nan ya ridda, ba a son imaninsa. Akwai zaman lafiyar da ya fi wannan a cikin Alƙur'ani? To yaya aka yi a ƙasashen waje da Najeriya da komi, in ka ji an yi tarzoma ta addini sai a ce Kirista ne ya zagi Annabi Muhammad? Haba Kiristoci, haba Kiristoci, me yasa kuke takala irin wannan? Ku da Allah ya yaba kuma a cikin Alƙur'ani da zaman lafiya, fastocinku da bishop bishop ɗinku da fadanku ba za su karantar da ku tarbiyya ba na hana zagin rumuzul musulmina, manyan musulmi, sai a zauna lafiya? Ya kamata malumanku su gaya muku gaskiyan al'amari. Tun da ake ba ku taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, saboda ya san in ya zage shi ya ridda. Tun da ake ba a taɓa jin musulmi ya ce bai imani da Annabi Isa, saboda in bai imani da shi ba ya ridda. To yaya ku malumanku ba za su kora ku akan wannan tarbiyya ba? Duk inda aka yi tarzoma sai a ce Kirista ne ya zagi Annabi Muhammad. Aba Kiristoci, ku fa Allah yake ce muku a cikin Suratul Ma'ida, Yana ce muku wala tajidanna ashadda la tajidanna ashaddan nasi.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Yace a gaban.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Abinda yasa
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
A gaban ma ya ce musu.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Yace.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Har ma su suka ce a gaban.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa natma'u. Magana mai kyau da Allah ya magana akan. Yace la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Zaka samu a duniya babu wanda yafi gaba da musulmi kamar yahudu. Yus kenan ko? Wal ladina ashraku, da mushrikai waɗanda suke bautan gumaka, jinsi biyu nan da Yahudawa da masu bautan gunki sun fi gaba da musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, zaka samu kuma a duniya mafi kusa da soyayya ga musulmi lillazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce nasara, mutanen Annabi Isa. Za ka gansu da tausayi, za ka gansu da komai. Zalika bi anna minhum qissisina, abunda yasa daga cikin su akwai qissisina, ai ulama'ul haqqi, maluma na gaskiya masu son gaskiya, haka Qur'ani ya kira su qissisina inji Allah. Wa ruhbanan, da masu yawan addini, zaka same su a irin wannan. To sun fi kusa da soyayya ga musulmi. Ina soyayyan kuka bari ku fastoci da bishop bishop da fada fada, kuka bari har biyan ku wannan soyayya ta zube? Ai kaga babu zama lafiya. A ce kuma za ku buɗe baki ku zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, tunda kuke ba ku taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba. A iyakan zama lafiya kenan. Don haka muna kira ga malumansu su ɗora su akan wannan tarbiyya, ita ce zaman hanyar zaman lafiya. Amma da irin haka yaushe za a zauna lafiya? Yaushe za a zauna lafiya da irin wannan a takulo wannan, a takulo wannan? Ai ya isa yanzu a ƙasar nan ba ku taɓa jin Kirista ya zagi Annabi Isa ba. Wannan ya isa zaman lafiya. Amma koyaushe sai a ce ku ne za ku zagi Annabi Muhammadu, kuma kun san matsayin Annabi Muhammadu a wajen musulmi, kamar an taɓa rayukansu ne. To kun ga kenan ina zama lafiya? To don haka kiran da za mu yi zuwa ga Kiristoci, su ɗora mabiyansu akan tarbiyyar da za ta kawo zaman lafiya a ƙasa. Don an kwana ana kiran zaman lafiya a ƙasa, amma sai ka tashi ka zagi shugabannin addinin waɗansu. Addinin mu cewa ya ce ko da abin nan suka suka yi a cikin addinin mu sun yi laifi. Haka Allah ya faɗa a surar Tauba. Wa inna kathu aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم.
Imana.
إنهم لا أيمان لهم لعلهم يتقون.
Haka Allah ya ce a suratul Taubati, yace wa inna kathu aymanahum, idan suka warware za a kawarin su na zama lafiya tsakanin ku da tsakanin su da musulmi, wa ta'anu fi dinikum, sai suka yi suka a cikin addini. A wajen musulmi akwai sukan da yafi kamar a zagi Annabi Muhammadu? Babu. Duk musulmin duniya ba sukan da yafi a ce an kama sunan Annabi Muhammadu an zage shi. Iyakan suka a cikin addini kenan. Yace to in sun warware alƙawari, sun yi suka a cikin addini, wa ta'anu fi dinikum, Allah ce fa qatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci. Innahum la aymana lahum, ba su da amana, ba su da amana. Musulmi ba su zagin Annabi Isa, musulmi ba su sukan addinin su. Amma me yasa kullum a ƙasar waje da Najeriya sai a ce su ne kenan su suke su a tada fitina a Najeriya? Inji Allah tabaraka wa ta'ala, inna la aymana la'allahum yantahuna. Saboda haka ina kira ga malumansu, duk da kiran mu babu inda yake zuwa, amma mun sauke nauyin mu.
Don haka muna kira ga malumansu, bishop bishop ɗin da fadansu da fastocinsu, su ɗora su akan wannan tarbiyya irin yadda Ƙur'ani ya ɗora musulmi akan tarbiyya. Ba a zagin kowane annabi daga cikin annabawa. Idan ma baka yi imani da annabi ba, to kaga zage shi, akwai masu bin sa, kana zagin sa ka takale su. Wannan shine hanyar rashin zaman lafiya. Amma kowa ya mutunta shugabannin addinin waɗansu, wannan shine zama lafiya. Amma don an kwana ana kira a zala a zauna lafiya, kuma ana zagin shugabannin annabawa wani ɓangare, zaman lafiya kenan? Haka ba zai yiwu ba. Kuma control din sai yayi wahala. Ai control da ake kira yayi, a'a, ai kafin ai control ma wasu sun zartar da hukunci, ko ba haka ba ne? Ashe kenan a ɗauki wannan tsari a mutunta addinan juna, to sai kaga an zauna lafiya, babu nan da za a yi faɗa ne. Amma ai ba zai yiwu ba a zagin shugaban addinin ku, shine Annabi Isa alayhi salam, kuma shugaban addini na duniya, babban manzo irin wannan mai daraja, musulmi ba sa zagin sa. Amma da kun tashi sai ku zagi Annabi Muhammad, kuma kun san matsayinsa a wajen musulmi. To don haka wannan bai kamata ba, in dai su suna so a zauna lafiya a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shine ni tsokacin da nake so da yi akai kawai, yan uwa musulmi. To sai ci gaba da karatun a cikin suratul Naba'i. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce amma akan me, kuma me ye dalili, kuma me ya faru ne mutane ya tasa'aluna, suke gungu gungu suna hira da juna? Wannan na mamaki, wannan na mamaki, wannan na ganin yaya ne aka yi, me ya faru ne? Allah da kansa yake tambaya. Baina ainun wa mimun huna annunu almudgamatu fil mimi. E an ma, an ma, wato mi yasa, kuma saboda mi ya tasa'aluna mutane suke haɗuwa gungu-gungu, suna gulma da juna, suna tsegumi da juna, suna mamaki da juna. A cikin suratu Sad Allah ya ce Sad wal Qur'ani dhikr.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Ya ce gaban.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Tafi gaba can, tafi gaba can.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
A gaban shi nake so.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
Ya ce
فقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Kaji abin da suka ajibu an ja'ahum munzirun minhu, shine ta sa'aluna, sun tsaya sun yi mamaki saboda me? Don wani mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al kafiruna, kafirai suka ce haza, wannan Muhammadu da ya zo ya ce musu Allah ya aiko shi, a dunkule alloli guri ɗaya, sahirun, mai sihiri ne, kuma kadabun fa'alun, mai yawan ƙarya. Kaji abin da suka faɗa masa. A suratu Qama haka suka faɗa masa, suka ce bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum, ko wa qala fa qala al kafiruna hada shay'un ajib. Haka suka ce a cikin suratul Qama, suka ce shay'un ajib, wannan abun mamaki ne, inji kafirai da lokacin da Annabi ya zo da wannan Alqur'ani, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To ire-iren wayannan haka ba za su tsaya ba har ranar tashin kiyama. Kamar yadda kafirai Annabi Muhammadu suka yi mamakin Annabi ya zo ya ce musu Alqur'ani, to haka har yanzu mutanen yanzu suke mamaki anil Qur'ani, dangane da wannan Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce anin nabai.
عن النبأ العظيم.
Allah ya ce duk abin da ya faru nan tun zamanin Annabi har abin da ke faruwa yanzu akan Qur'ani, anin naba'il azim, akan labarin nan ne mai girma, shine Alqur'ani. Akan Alqur'ani ne ake yin wannan abubuwa ɗan ba musulmi tun zamanin manzon Allah har kuma zuwa yau, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma inda aka Alqur'ani ne wato suke yin irin wannan. A wata sura can Allah ya ce wala ta'lamunna.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
A'a, wala ta'lamunna naba'ahu, nan gaba kankanin lokaci za su gane labarin Alqur'ani. Hina la yanfa'uhum naba'ul Qur'ani, a lokacin labarin Qur'anin ba zai amfane su da komai ba, lokaci ya kure, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To haka dai suke ta mamakin wannan labari, alladhi hum
الذي هم فيه مختلفون.
Alladhi, labarin da hum su fihi, a cikin labarin Alqur'ani, mukhtalifuna, suke sassabawa, bainal mu'mini wal kafiri. Wani yankin suka yi imani, wani yankin suka kafirce ma Alqur'ani, aka rubu, inji Allah yace.
كلا سيعلمون.
Kalla, tabbas haƙƙan ne wannan kalla ɗin. Saya alamuna, da sannu za su sani, ai da sannu za su gane kurin su inda alqur'ani za su yi wa haka. Yace
ثم كلا سيعلمون.
summa, sannan kalla, tabbas saya alamuna. Allah ya ɗauki alƙawari kashi da biyu. Saya alamuna, da sannu za su sani, da sannu za su gane kuren su. Tunda dai Allah ya ku alqur'ani suka masa haka, yace mana
ألم نجعل الأرض مهادا.
yaya za mu aiko musu ƙur'ani su ƙi, suna ta jayayya da shi? Alam naj'alil arda mihada, ba mu ne muka halitta ƙasa muka sanya musu ita mihadan, shimfiɗa ba? Yau mu dube mu nan kan ƙasar muke. To ka fita waje ka gani, duk wani ginin da ka gani da ake kwana akan ƙasa yake, duk wata harka da ake akan ƙasa ake. Ba mu muka musu shimfiɗanta ba? Ya ce mana
والجبال أوتادا.
wal jibala, ba mu muka halicci dogayen duwatsu ba, shami khatin, a wani dogaye sama da ƙasa suna da ɗai, muka kafe ƙasar autada don ta zama turaku ta kafe wannan ƙasa, ai an tami da bai don ta kar ta dume da ku ba. To amma mu aiko muku Qur'ani ku ki, ya ce
وخلقناكم أزواجا.
wa khalaqnakum, haka muka halicce ku azwajan, nau'i biyu, wato azzakara wal unsa, muka yi namiji muka yi mace, don ku ji daɗin rayuwanku. Amma mu turo muku alƙur'ani ku tsaya jayayya da shi, ya ce mana
وجعلنا نومكم سباتا.
waja'alna nawmakum, ba mu ne muka sanya muku baccinku subatan, istirahatan, ya zama hutu gare ku. Ka je kai aikin, kai kasuwa, ko kai noma, ko kai faskare, ka dawo a dumama ruwa, kai wanka, ka ci abinci, ka kwanta. Da safe sai ka sake ɗaukan gatari, ƙarfin ya dawo. Allah ce mu muka muku wannan, amma yaya za mu turo muku sako ku tsaya jayayya da shi? Yace mana
وجعلنا الليل لباسا.
waja'alna al-laila, ba mu muka yi dare muka sanya muku shi libasan, rufin asirin ku ba? Da dare yayi ka zo ka shiga ɗakin ka, baka fargaban komi, daga kai sai iyali, duk yanda kuke so ku yi ba na cikin rufin asiri. Kuma duk inda zaka je a cikin rufin asiri. Allah ce ba mu muka muku haka ba, yaya za mu aiko muku alqur'ani mu kadai aika guda ɗaya tal, ku zo kuna jayayya da ita? Yace mana
وجعلنا النهار معاشا.
waja'alna nahara, ba mu muka sanya muku yini ma'asha, lokacin neman abin rayuwanku ba? Mai neman kuɗi ya je ya nemo, mai neman abinci ya je ya nemo, ku kawo iyalai kowa ya ci a wadata ba? Ba mu muka sanya muku wannan ba? Idan ba mu sa ranan ba, kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة
Na'am.
من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Yace mana kul ara'aytum, kuma bani labari, in ja'ala Allahu alaykum al-laila, idan Allah ya sanya muku dire sarmadan tutur, ba ƙarfe 8, ba ƙarfe 9, ba 12 na rana, ba ƙarfe 4 na rana, a dire kawai zalla. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya'i, wane ne wanda yake Allah abun bauta wanda zai zo muku da haske da za ku je ku nemo abincin? Babu mala. To ashe kenan ba mu muka sanya muku wannan yini ku je ku nemo abun da za ku rayuwa, amma yaya mu ko muka turo muku littafi guda ɗaya kuke jayayya? Yace mana
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
wa banaina fawqakum, ba mu muka gina muku sab'an, wasu guda bakwai, shidadan, masu ƙarfi, fawqakum, sama da ku ba, su ne sammai, su zo su muku ruwa, a yi shuka, a zo a samu abinci. Idan ba mu yi wannan ba, ina za ku samu ruwan da zai sauko? Amma yaya za mu turo muku littafin mu guda ɗaya kuki? Ya ce mana
وجعلنا سراجا وهاجا.
waja'alna, ba mu muka sanya muku sirajan, fitilla, wa haja, mudi'atan, mai yawan haske ba, shine wa haja. Shi ita ce rana, duk abin da za ku yi harkokin ku zo ku gudanar da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga haske nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
duk alam take tafiya anan, Allah yana adafin wawu ne kawai, duk koriya ce. Wa anzalna, ba mu muka saukar muku ma'an, ruwa, fajjajan, mai tunkudan juna, mai yawan gaske, minal mu'sirati ay minas sahabati, daga giragizan da kuke gani ba, ba mu ba ne.
To yaya za mu aiko muku littafi guda ɗaya ku zo kuna jayayya? Ya ce mana
لنخرج به حبا ونباتا.
mun sauko muku wannan ruwa daga giragizan nan, linukhrija bihi habban, don mu tsirar da wannan ruwa ɗin habban, dukkan ƙwaya, wa nabata, da dukkan tsirrin da kuke ci da wanda ba kwa ci da wanda dabbobin ku. To yaya za mu aiko muku aika guda ɗaya na Alƙur'ani ku zo kuna jayayya da Allah? Ya ce
وجنات ألفافا.
wa jannatin, ba mu muka tsirar muku da gonannaki, wato na lambuna, alfafa, masu duhu da koren ganye ga ƴaƴa cankwas ba, shine alfafa. Yaya za mu aiko muku aika guda ɗaya kuki bayan ni'iman da ya ce mana?
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Inna yawmal fasli, lalle ranar da za a rarrabe mutane kashi biyu, wato wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, a ce masu laifi su ware daga wajen masu kirki, a raba mutane biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, yanki ɗaya yana cikin wuta sa'ira, yanki ɗaya yana cikin aljanna. To ran da za a rabe mutane kashi biyun nan, kana miqata, kana mi'ada, ya kasance lokacin alƙawarin da za mu gamu da ku, inji Allah. Ya ce mana
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
yau yinin da yin fahu za a yi busa fi suri a cikin jikunan mutane, jiki fura shi aka yi rai ya zo, fura shi za a yi rai ya fita, fura shi za a yi ya sake tashi ranar kiyama. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, in na daidaita gangan jikin Annabi Adamu da ƙasa, in na busa masa raina zai motsa, mala'iku kuma sa sujjada. Haka nan kuma za a yi busan, fa za nu fika fi suri fa fasahiqa man fi samawati wa da an yi busan a cikin jiki, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa zai so me ya mutu. Sannan fa idza nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yasu, in aka sake busa ta ƙarshe, Allah ce sai ga mutane sun tashi kawai suna tashin kiyama. Ɗan uwa musulmi, don haka fata'atuna, in aka yi wannan busan za ku zo zuwa ga Allah afwajan, jama'a jama'a, jeri jeri. Ya ce mana
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
a wannan rana wa futihatis sama'u, an riga an buɗe sararin samaniya, fakanat ta kasance abwaba, ƙofofi ƙofofi, mala'iku suna ta saukowa. Wa wata shaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Ran da za mu buɗe ƙofofin sama, mala'iku su ta samu saukar da mala'iku saukarwa, inji Allah. To ko lokacin fakanat saman ta kasance abwaba, ƙofofi ƙofofi. Yace
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
wasuyiratil jibalu, an nike duwatsu, an tafiyar da su, fakanat sun kasance saraba, ƙura, sun kasance ƙura. Wa bussatil jibalu bassa, a nike duwatsu nikewa, fakanar haba'an, kuma su kasance ƙura abun ɗaiɗaitawa, abun shekewa. Wannan ita ce tashin ya ce mana
إن جهنم كانت مرصادا.
da an yanke hukunci, inna jahannama, lalle ita wutar jahannama kuma kana ta kasance mirsada, madakata, tana jiran ƴaƴanta. Ɗan uwa musulmi, ya ce mana
للطاغين مآبا.
al'adan wutar jahannama ta zama ma'aban, makoma, mazauni, littaki ga duk waɗanda suka ƙetare inda Allah ya ajiye su. Allah ya daidaita mu, ya sauko mana da manuwar, shine littafi, muka tsallaka shi. Da muka tsallaka shi, to ina za mu je? Shine tsagi na duk wanda ya aje abin da Allah ya tsallaka wani gun da ba a sa shi ba, to ya zama tsagi na ɗan uwa musulmi. Ya ce mana
لابثين فيها أحقابا.
labithina, suna masu zama a cikin wutan jahannama, fiha, a cikin wutan jahannama, a haƙaban tawilul waqati, dogon lokacin da ba shi da iyaka. Ya ce mana
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
la yazuquna fiha bardan, ba su dandanan sanyi, wa a ce kai wannan wuri da sanyi yake a cikin wutan jahannama. Wala sharaba, ba sa dandanan abun sha mai daɗi wanda yake mai sanyi, a ce kai abun shan nan yana da daɗi. Sai mi?
إلا حميما وغساقا.
Illa hamiman, sai dai ruwan dalma tafasheshe kamar narkekken mai, wa gasaɗa, da abinci mai makaran makogoro, haɗiyan ba daɗi, tofarwan babu daɗi, irinsa za a ci. Ya ce mana
جزاء وفاقا.
kar ku ga abin yayi nauyi, Allah ya ce jaza'an, sakamako ne mai faƙa da ya dace da su. Ya ce mana
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
innahum, dalilin da ya sa wannan abin ya same su, Kanu sun kasance a nan duniya la yarjuna, ai la yakhafuna, ba na ƙauna ba, la yarjuna hisaba, ba su tsoron hisabi. An ce musu za a mutu a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Suka ce a yi duk abin da za a yi, su la yarjuna, ba sa tsoro. Ya ce mana
وكذبوا بآياتنا كذابا.
daɗin daɗawa Allah ya ce wa kaddabu, sun ƙaryata bi ayatina, ayoyinmu da muka turo musu. Yanzu aka ce amma ta sa'aluna anin naba'il azim kizaban, ƙaryatawan gaske. An yi an yi fafau sun ƙi alƙur'anin Allah. Ya ce
وكل شيء أحصيناه كتابا.
wa kulla shay'in, Allah ce mu kuma dukkan komi da suka gudanar da shi a duniya da ƙaryata ayoyin ko bin ayoyin, duk aikin da aka a hasainahu, mun lissafe shi, inji Allah, kitaban, a rubuce, sai an zo a baku kayan ku. Yace mana
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
imana at-tanazu kenan alal maf'uli. Fadhuqu, ku dandani azaba, falan nazidakum, ba abinda za mu ƙara muku illa azaban, sai dai azaba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana
إن للمتقين مفازا.
Inna lil muttaqina, lalle masu tsoron Allah, masu da'a ga Allah, masu da'a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu da'a ga Alqur'ani, mafaza, su kan suna da marabauta, suna da babban rabo in kiyama ta yi, shine gidajen aljanna. Yace ya ba
حدائق وأعنابا.
hada'iqa, ga lambuna nan daban-daban malam, wato su ne gulba masu duhu da koren ganye da kuma ƴaƴa cankos, wa a'ana ba da itatuwan inabai daban-daban ga suna. Yace mana
وكواعب أترابا.
wa kawa'iba, sannan kuma da kofuna, ko kuma kace ƴan mata a Taraba, tsare kun juna malam, babu wanda tafi wata. Yace mana
وكأسا دهاقا.
wa ka'asan, ga tambulan nan, irin kofin nan mara hannu mai dogon mazauni, di haƙa cikakku waɗanda aka cika su da abun sha, giya kenan. Yace mana
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
ita giyar lahira la ya zama una fiha lagawan, idan an shata su ba sa jin wasasshiyar magana, wannan ya zagi uban wannan, wannan ya dembe da wannan, wannan ya kaza da wannan, ko ai ta tashin hankali a cikinta, babu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ita wannan giyar lahira ba za ka ga ta yi kajaja da cikin mutum ba, ba za ka ga ta koɗe baki mutum ya yi zazir kamar maye ba, ba za ka ga kuma ta sa mutum kullum yana cikin ciwon kai ba. Duka lalagawan ne fiha. Walakin ba za ka ji suna ƙaryata juna ana zage-zage ba. Ya ce mana
جزاء من ربك عطاء حسابا.
jaza'an, wannan duk sakamako ne min rabbika, daga wurin Ubangijinka Annabi Muhammadu da ya ba su. Ata'an, kyauta ne, hisaba, wanda aka yi hisabi akan su, aikin su yayi daidai aka biya su da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن.
na'am.
لا يملكون منه خطابا.
Wane ne jaza'an min rabbi ɗin nan, rabbi ɗin nan na kisran ba'u? To rabbi samawati bayanin sa ne. Akwai kira'an da tace rabbus samawati ko? Ya an ce rabbu dun khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu huwa rabbus samawati wal ardi. Shine ubangijin sammai da ƙasa. Amma wannan da zo ta ci gaba da bayanin rabbika ɗin nan, tace rabbikan nan rabbis samawati wal ardi, shine Ubangiji mahalucin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, mahalucin abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, arrahmani, wanda yake Allah mai rahama mai tausayi. La yamlikuna minhu khitaba, ba sa iya mallakan zance a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wane mutum? Yace mana
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
yau shi yini ne da ya ƙumun ruhu, mala'ika Jibrilu da kansa, shugaban mala'iku, wanda yake shine babbansu, shi a saman mutsa'in tamma amin. A can ma mala'iku biyayya suke masa sama a can sararin samaniya, kuma aminu amincecce, wato shine rasulun karim a cikin izar shamsu. Allah ya yi magana sa akan wannan.
To shi da kansa zai tashi ya tsaya, wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan za su yi safu. To ko su mala'ikun duk da ma'aikatan Allah ne, Allah zai ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama, wasiqal ladina taqarrabu ila aljannati, ya ce musu kuzuhu fagullu. Duk mala'iku Allah yake sawa wannan aito, ko su ba sa iya mallakan magana illa man adina lahu rahmanu, sai dai wanda Allah ya masa izini. Wa qala sawaba, shi ma zai faɗi abin da Allah ya sa shi ya faɗa ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
ذلك اليوم الحق.
Ya ce mana
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Zalikal yawmul haqq, wancan yini da aka yi bayanin sa dalla dalla yanzu, al yawmul haqq shine yini na gaskiya tabbatacce, yinin tashin kiyama. Man sha'a takhadha, wanda ya ga dama ya riƙa, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa, ma'aban, ya nemi hanyar kyakkyawar makoma, inji Allah. Ya ce mana
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه.
Ya ce mana
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce inna, lalle mu Allah, an garnaku, mun fa gargaɗe ku, inda gargaɗi ne, azaban, mun gargaɗe ku da azaban nan qariban, wacce take makusanciya, ita ce tashin kiyama. Yawma, yinin da yanzurul mar'u, mutum zai kalli kaf ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka gabatar, imma khairan wa imma sharran, abun sharri ne ko alheri, lalle sai ya gani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yaqulu al-kafiru, a ran nan ne duk wani kafiri zai ce ya laitani, ya kaito na, kuntu turaba, ina ma na kasance ƙasa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah hadisa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan ne Allah ya ce Annabi Muhammadu, yaya ka gani in mun kira kowace al'umma da annabinta mai shaida a kanta, kai ko muka kira ka kai shaida akan al'umman nan naka? Yace a nan ne ba ya waddu alladhina kafaru, duk wani kafiri waɗanda suka kafirta a nan duniya, wa asawur rasula, suka saba manzon Allah, suna buri law tusawwa bihimul ardu, a shafe ƙasa da su, da Allah ya zo hisabi masu sama ƙasa, a me zai yi hisabi? To shine Allah yake cewa wa yaqulul kafiru, kowane kafiri nan zai ce ya laita ni, ya kai tona, kuntu turaba, ina ma in kasance ƙasa, Allah ya zo hisabi bai ganni ba. Ina ba a yi wa Allah haka, inji Allah. Babu wanda zai ɓuya wa Allah, inji Allah. La takhafa minkum khafiya, babu wata mai ɓuya da za ta koye wa Allah, Allah sai ya ciki kowa. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na
والنازعات غرقا.
Suratul Naba ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu muna cikin suratul Nazi'ati. Wannan sura ta ce sura don akwai wan nazi'ati garba. Dan uwa musulmi, Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wan nazi'ati, mala'ikun nan waɗanda suke cizgan ran kafirai da ƙarfin tsiya, suna kuka suna ihu, garkan da ƙarfi. Allah sa a mizani a cikin ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan mala'iku aya ne daga cikin ayoyin Allah. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafarul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Da zaka ga lokacin da mala'ikun nan suke cizgan ran kafirai, zaka ga suna bugun bayansu da fiskokinsu, inji Allah. Jawabu lauɗin, da zaka ga wannan lokaci, da ra'aita shay'an fazi'an, da kaga abu mai firgitarwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wayannan mala'iku su ne Allah yake faɗa. Yace gaban
والناشطات نشطا.
Nashitati, mala'iku masu karɓar ran muminai da lallashi da kuma ba da haƙuri, nashiɗan a cikin nishaɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Haka mala'ikun suke faɗa, su ne nashiqati.
Suna karɓar ran mumine, suna ce ku yi haƙuri, kuna da aljanna, Allah ya tanada muku aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanuna, ba ku da bakin ciki, ba ku da tashin hankali. Wayannan mala'iku ayatun min ayatin lahi, ayoyi ne daga cikin su ne wannan shidati na shida. Yace mana
والسابحات سبحا.
Wasabihati, da mala'iku masu tsere, masu ninkaya a sararin samaniya, sabahan ninkaya Allah ya turo su, wasu karɓar rayuka, wasu yin haɗari, wasu ga su nan dai daban-daban, wasu ɓangaren ruwa a je a saukar da ruwa, wasu ga su nan dai ko wasu ɓangaren ba. Malam, kowane mala'ika da yanda ake sako masa nasa. Wa inna lananu suna cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku babu wani daga cikin face kowa Allah ya bashi wani matsayinsa sananne wanda ake sa shi a kai. To kowa in an sa shi aikin ka sauko wannan da suke yi, to su ne wayannan mala'iku. Wayannan mala'iku ayatun min ayatin lahi, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yace
فالسابقات سبقا.
Sabiqati, da mala'iku masu tsere, sabukan tsere, kowa in an aiko shi ubangijinsa ya aike shi yana rige-rige zai aiwatar da aikinsa. Wayannan mala'iku duka aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ce mana
فالمدبرات أمرا.
Mudabbirati, da mala'iku masu tsara amran, umurnin Allah. Kowa ya je yayi kaza, kowa ya je yayi kaza, kowa ya je yayi kaza. Wayannan mala'iku aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ashe ga abin da Allah yake so ya faɗa mana, shi yasa ya mana jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Ya faɗa mana wayannan kamar muna tafiya ce kai ku dakata. Shine matsayin wayannan abubuwa da Allah ya kawo na ayoyi. Sai mun dakata ya ce ga abin da yake so ya faɗa mana. Yace
يوم ترجف الراجفة.
Yauma, annabi ka gargade su yinin da tarjuhur rajifatu, mai girgizan nan za ta yi girgiza, ita ce tsawon nan katuwa. Yace
تتبعها الرادفة.
Ba'uwar radifa, katuwan tsawon nan tana biye da girgizan nan, ka gargade su da ita. In an yi wannan ranar kiyama za ta tsaya. Yace mana
قلوب يومئذ واجفة.
Qulubun, wasu zukatan, yawma idin, a wannan rana, wajifatun, sun wofanta, ba su da kami cikin su, yabba musulmi, babu alheri a ciki gaba ɗaya kwata kwata. Yace mana
أبصارها خاشعة.
Asaruha, magannan su, idanuwansu, khashi'atun, sun kaskanta, ido ya rena fata a ran nan. Yace mana
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Yaquluna, su ne suke fada, fi duniya, a duniya kenan dama ga abin da suke fada, a inna an yamu lamar duduna, wanda za a maido da mu ne, fil hafirati, a cikin sabuwar halitta, a ce mun mutu mun diddige, a sake mai da mu yanda muke da. Kaji abin da suke fada. Yace
أئذا كنا عظاما نخرة.
A idza kunna, yanzu in mun kasance izaman, wato kasusuwa, nakiratun, diddige ku kasa ta cinye, a ce za a mai da mu, suka ce
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Qalu, suka ce tilka, lalle wancan mayarwa, idan aka ce za a maida mu bayan mun zama wannan hali, suka ce kai, karratun khasiratu, bayarwa ce mai wahala, ba ga yanda za a yi, shine khasira. Yace
فإنما هي زجرة واحدة.
Allah ya ce annabi ka gaya musu ba wani wahala a wajenmu. Fa inna ma hiya zajaratun, idan mun ga daman tashi, ka ce musu ai tashi zajaratun, tsawa ce, wahidatun, guda ɗaya. Fa idza nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun, da an yi ta kawai za ka sun tashi sun tsaya. Yace mana
فإذا هم بالساهرة.
idan sun tashi kuwa, fa idahum bisahina, sai kaga suna hira akan ƙasa, suna tambayan juna kuma, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
هل أتاك حديث موسى؟
Kaji wannan labarin gargaɗi ya kwanta, yanzu za a shiga tarihin Annabi Musa. Allah ya ce annabi dakata tukunna ma. Hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa ma yanda suka yi da Fir'auna ya zo maka? Yanzu dai zai ji annabi ya ce mana
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Labarin da nake so in baka ya Rasulullah, inji Allahnsa, ya ce idin nadahu rabbuhu, shi Musa a lokacin da ubangijinsa ya kiraye shi, bilwadi, akwai wani a wuri, almuqaddas, tsarkakeke. Yaya sunan wurin? Tuwa, sunansa Tuwa, ismul makani, sunansa Tuwa. A lokacin da Allah ya kira Annabi Musa a wannan wuri ake so a baka labari. Yace mana
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
A nan ne ubangijin sai ce idhab, Annabi Musa, zo ka tafi, ila fir'auna, zuwa ga Fir'auna, innahu, lalle shi Fir'auna, taga, ya ƙetare iyaka, ketarewa ba kankani ba.
Ya ce faqala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ya ce malakum min ilahin gairi, ban san muku wani abun bauta ba in ba ni ba. Malam, kun ji abin da Fir'auna ya faɗa. Ya ce
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Ya ce Annabi Musa, in ka je wajensa, fa kul, ka ce hallaka ila an tazakka, Fir'auna ba za ka zo zuwa ga tsarkaka ba, ka musulunta? Ya ce
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Adi ya ka Musa ya ce in shiryar da kai Fir'auna ila rabbika, zuwa ga hanyar Ubangijinka, fatakhasha, don ka ji tsoron Allah, ka bauta masa, ka samu aljanna. Ya ce
فأراه الآية الكبرى.
Arahu Musa al-ayat al-kubra, Annabi Musa ya sauke wa Fir'auna dukkan ayoyi guda tara nan manya manya da aka bashi, sai da ya gwada masa su. Amma me ya faru?
فكذب وعصى.
Kafa Fir'aun ya ce Annabi Musa duk ayoyin nan ƙarya ne. Wa asa, ya saba wa Musa, ya saba wa Allah. Ya ce
ثم أدبر يسعى.
Bayan ya ƙaryata Annabi Musa, ya ƙaryata Allah, a dabara sai ya bayar da baya, ya yana tafiya da fushi, yana tafiya da sauri daga tafiya.
فحشر فنادى.
Ashara da rundun, sai ya tara rundunarsa, fanada, ya musu yekuwa. Yaya yekuwan take?
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ya ce ku bari in gaya muku. Faƙala, ya ce da su, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Musa ƙarya yake mu. Ya ce mana
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Akhadahu Allah, sai Allah ya kama shi, nakalal akhirati, da azaban lahira, wal ula, da ta duniya. Aka cafke shi Fir'auna, aka cafke shi, aka jefa a kogi, kogi ya cinye shi. Ranar kiyama kuma zai dawama autan jahannama, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Inna fi zalika, lalle cikin abin da ya auku tsakanin Fir'auna da Annabi Musa da Allah, la'ibratan li ummati Muhammadin, akwai abin lura ga mutanen Annabi Muhammadu, liman ya khasha, ga wanda yake zai ji tsoron Allahnsa. Yace mana
أأنتم أشد خلقا أم السماء؟
Yace mana.
بناها.
Yace
رفع سمكها فسواها.
Yace mana
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Yace mana
والأرض بعد ذلك دحاها.
Yace mana
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Yace eh.
والجبال أرساها.
Na'am.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi zalika, ya ce a antum ashaddu khalqan, ku masu jayayya ɗauke ce a idza kunna idaman nakhira qalu tilka idan karratun kasira. A antum, ku ne ashaddu khalqan, mafiya wahala wajen tsananin halitta, amin sama'u, ko dai sama? Kai dan adam ka san sama tafi ka, inji Allah tabaraka. Banaha, Allah ce da muka da Allah ya gina ta. Bayan ya gina ta, rafa'a samka, ya daga ruhinta sama, bi gairi amadin tarawna, ba tare da ginshiki da kuke ganin ta ba. Fasawaha, ya daidaita ta, ba za ku ga inda ya zobe ba, ba za mala ba kudur, ba ƙofa, haka ya daidaita ta, inji Allah. Wa an qasha lailaha, yazo ya lulluɓe ta da daren ta, da dare yayi, daren zai zo ya lulluɓe saman, ku je ku huta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa menene? Wa akhraja duhaha, ya fito mata da hantsinta, daren yana karewa sai haske ya fito muku. Wal arda, ga ƙasa nan, ba'da zalika, bayan haka, da haha, Allah ya zo ya shimfiɗa muku ita, kuna abin da kuke yi. Akhraja minha ma'aha, Allah ya fito wa ƙasan da ruwanta duk inda yake a duniya, ai ta amfani da shi, inji Allah. Wa mar'aha, da makiyayanta. Duk inda ka je ka samu gonakin ƴaƴan Adamu, to za ka samu daji kuma na kiwon dabbobi. Allah ya ce haka muka muku. Wal jibala, ga duwatsu dogaye muka zo, arsaha, muka kafe muku ƙasan don katta burma da ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan mun yi shi mata allakun, ya zama amfani gare ku, ku ci ku sha, wali an amikun, ya zama amfani ga dabbobin ku, su ma su ci su sha. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali da wadatar arziki, ya dawo mana da kasuwanci ya Allah.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin Alhaji Muhammad. Amin Alhaji Muhammad. Sadakan ta zai wata Allah shi ƙara buɗi, Allah shi ƙara buɗi, masha Allah.